Shirin Kundin Nazari shiri ne da ke zo muku a ƙarƙashin gidan rediyo Alfeda kan mita 103. A kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 4 da minti 20. Manufar shirin shine don ya ilmantar da mu game da fasahohin mawaƙanmu da makaɗanmu da masu wasan kwaikwayo. Ku ci gaba da sauraron shirin Kundin Nazari don faɗakarwa da ilmantarwa.
Masu sauraro, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Kundin Nazari, shirin da ke zo muku daga nan gidan Radio Alfaida kan mita 103 tsakiyar babban birnin Yamai da kewaye. Ba.
Kamar yadda masana suke faɗi, wanda suka san harkar, waɗanda suka san aikin harkar bidiyo ko wani abun nan, harkar ɗaukar waƙa ya fi harkar fim, kamar a ce fim ne za a yi ɗauka.
Ya fi shi wahala.
Ya fi shi wahala.
Saboda kenan ita waƙa kowace kalma sai an ɗauke ta ɗai.
Dole sai an ɗauke ta ɗai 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 in dai abu mai kyau ake son a yi. Idan kuma shafshafa ake son a yi, kawai za a zo ne kawai a ɗora ma kyamara a saka ma waƙa kai ta yi.
Shi kuma ina ga aidin mafi yawan waƙa ba su dogara ba akan su yi aiki shaf shaf, kowa na so ya aiki, an ci gaba.
Kowa so yake aiki mai kyau, kowa so yake ko ya za a yi, ko wahala za ka yi, ka fi son ka wahala ka tsaya kai aiki mai kyau.
To Kabiru Kebi, mun san dai mawaƙa da dama akwai abin da suke ɗauka wanda zai riƙa kula da tahiyar tsarin aikinsu, misali ko manaja ko producteur. Kai kana da manaja ko kun producteur?
To ai kaji inda matsalar ma take. Saboda misali kai da baka ma yi ƙarfi ba, baka ma je ko ina ba, ina ka samu manajan ma da zai ja ragamar kama haka je inda kake buƙata?
Yaushe ai manaja kun ba maganan kuɗi ba ne a yadda wasu mawaƙan suke magana. Manaja shine kamata ya nema kuɗin da shi zai tallafa wa mawaƙi.
Shi ne maganar da nake maka yanzu. Misali, idan na ce ka ɗauki kai ka zamto manaja na, misali za ka bar abubuwan ka ne ka zo ka zama manaja, ya zamto komi nawa kai ne a kan gaba. Samun manaja fa gaskiya ba kowa ba ne ke da zuciyar da zai tsaya maka manaja, ba kowa ba ne, sai wanda yake son abun, sai wanda yake son abun.
Wataƙila kamar dai rishin ɗaukan aikin da mahimmanci ne ko rishin sanin aikin, saboda yanzu muka ɗauko kamar akwai manya-manyan mawaƙa na duniya waɗanda suna da manaja wanda ke kula da abubuwansu. Kamar yanzu muka ɗauko wannan mawaƙin shahararre na duniya Tiken Jah Fakoly, kaga shi yana ƙasar su Cote d'Ivoire, manajan shi yana France. To ka kuma duk kwantarar da za a yi za a komi, shi manajan shine ke tashi ka kwaɗi na ganin cewa ya samu yadda mawaƙin zai ci gaba. Nan kuma mun ga mawaƙa da yawa ba su da manaja, sai dai duk da yake nan akwai mawaƙa waɗanda ba a rasa da manaja irin su Maliyaro da dai sauransu.
To ai shine nake ga maka, kamar yanzu idan har na taka matsayin Maliyaro, ai da gudu zan samu manaja. To amma yanzu ni ban ma taka matsayin ba.
Wataƙila ku ne ba ku biɗa, kuma wasu na kuka da ku cewa ku akwai rashin yarda. Yau mutum zai zo ya ce, kamar yanzu in ce zan iya zama manajan ka, kuma ina manajan kuma ka iya kewaya ka riƙa yin harakokinka daban. Baka ga wannan ne yake kawo muku matsaloli?
Gaskiya ba haka ba ne. Ni a yau na samu manaja.
Kana buƙata.
To ina buƙata.
Kenan kohar ka buɗe take, duk wanda ya san manajar ne shi, kohar ka buɗe take, kana buƙata.
Take. Menene mawaƙi ke buƙata? In ya samu manaja ai ya samu ci gaba, saboda ya san ƙofofin shi ne za su ta buɗe inda yake tunanin ba zai je ba zai je, saboda shi yana can zamne yana ƙoƙari yayi waƙa ko kuma ya shirya bidiyo, shi kuma yana sai yana ƙoƙari yana neman mishi waye zai ɗauki nauyin yayi kaza, ko kuma za a shirya wasa kaza, ko kuma za a yi wani biki kaza. Duk aikin manaja ne, yana ce yana mai ƙoƙari. Idan na samu wannan ai ci gaba ya zo mana.
Masha Allah, Kabir ke mun gode. Barin koma ɓangaren Ibrahim Yusufu ya zakulo man ɗaya daga cikin waƙoƙin gwanin namu cewa Kabiru Kebi. Masu sauraro, sai a saurari wannan waƙa ta Kabiru Kebi, irin kalmomin da ke ciki ko kuma saƙon da ita wannan waƙa take aika. Na san dai ga masoyan ne, sai ku saurara masoya don jin me take kumshe da shi.
Dama ce, dama ce, dama ce, dama ce ki zan matata, to zan fi kowa farin ciki a duniya.
Dama ce ka zama mijina, da zan fi kowa farin ciki a duniya.
Babu kamar ki ko a Indiya, kin sace zuciya ɓarauniya, kalli idanunki, kalli haƙoranki, ko ko bani ruwa da hannunki, kyawun kamanninki, hakan ya sa ni na zauce na kasa gane kaina hubina.
Kai na sa cikin raina, kai ka zama na ruhina, ka daɗe a cikin raina, kalli sahularka, kalli sa rigarka, ka kalli sanya agogonka, in na rasa ka za na mutu, ka dawo gona hobbina.
Hello, masoyiya, hello. Kira nake kice hello. Maganar kice akwai salo. In ba kya nan in kira in ce hello. Da ni da ke mun yi kama, kamar a ce Laila da Majanun, da ni da ke masoyiya. Dole ne in kira wayar ki in ce hello, masoyiya hello, hello.
Ƙara kallon su, tunda kai ka zamo mini hobbina.
Masha Allah, mun gaida Kabiru Kebi a cikin wannan waƙa tashi ta Hello. Kabiru Kebi, wannan waƙa gaskiya tana ɗauke da kalamai, kuma tsararrun kalamai waɗanda suke shiga zuciyar masoyi ko masoya su manne cikin abin da ya shahi so. Kuma mun ji kai amfani da wani salo na hello, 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 chance in yi waya in kira ki hello ki mini wannan waƙa menene labarin? Tana da alaƙa da wani abin da ya shahi rayuwarka ne ko kuma a'a?
Eh to, gaskiya ga duk wanda ya saurari waƙan, saboda na sha sa mutane suna tambaya na, wai wannan waƙar wata ce kanma ko kuma a'a wani labari ne na soyayyarka ko kuma waye da wani? Wannan kawai labari ne na fannin masoya, saboda yanzu idan budurwarka bata nan, ko kuma kai kwana biyu baka ganta ba, baka ji muryanta ba, dole ne sai ka kira ta ka ji muryanta. Ita ma dole ta kira ka saboda ta ji muryanka. Ko matarka ko ka yi balaguro, dole sai ka kira masoyiyata, na kira saboda in ji muryanki. Kaga duk yana daga cikin fannin soyayya. To wannan dalilin ne yasa ni samu wannan tunanin ce to bari in fito da wani salon daban wanda kamar yadda na ga ana yi, masoya suna yi, duk wani masoyi yana kiran masoyin shi, kuma duk wata masoyiya tana kiran masoyinta a duk inda yake kuma a duk ko ina ne a duniya.
Na'am. To Kabiru Kebi, idan za ka shiga cikin tunanin tsara waƙa, yaya ne kake yi?
To,
har waƙa ta zo maka kuma ka samu ka tsara ta ta tahi ba karewa.
Ita waƙa kamar yadda na faɗa maka, a yanzu zamanin da muke, idan ka ce mun wani yi mun waƙa kaza ko kuma yi mun waƙa kai tsaye, zan yi maka kai tsaye, kai tsaye zan maka, ba zan wani tsaya wani sai na wani tunani ba, bari in nazari, a zan yi maka ita ne kai tsaye, ba wai sai na yi nazari ba, kai tsaye
Na'am. Na'am. Kawai za ka iya yanzu kamar ina ce ka waƙe ni, kai tsaye za ka iya waƙe ni.
Kai tsaye, ba wai wani ɓata, kai tsaye idan ka ce in waƙe ka, zan waƙe ka.
Tabbas waƙa baiwa ce ga wasu mawaƙa, amma kuma wasu kuma za ka ga sai sun tsaya sun yi tunani da zai sauransu. Kai baka cikin irin waɗannan?
Gaskiya ba na ce wai ba zan yi, ba na tunani a waƙa ba, amma a yadda duk take tana zuwa mun a duk lokacin da nake so.
Duk lokacin da ka tashi ka ce ina son in yi waƙa, kai tsaye kuma Allah zai hore ma
baiwa ta zan yi ta insha Allah, kai tsaye.
Kenan duka a taƙaice waɗannan waƙoƙin duka da kai kusan 10 duka haka ne?
Insha Allah.
To duk da yake makon da ya gabata ka gaya mana banda ma waƙa kana da sana'a, Kuma gashi waƙa abu ce wadda akwai kashin kuɗi tun daga tashin rubuta ta, a shiga cikin tunanin yadda za a shiga studio da ma waɗanda za su yi aikin studio, har a zo waƙa ta hito, kuma a koma ɓangaren abin da ya shahi bidiyo, shi ma ga kashin kuɗi na, a ƙara bidiyo, a koma ɓangaren abin da ya shahi montage, shi ma ga kashin kuɗi na. Kana nin kenan duka wannan kai ne kake tallafawa kanka ko kuma akwai wasu da ke kama maka ne?
Wallahi Mamman Sabi, ita dai wannan waƙa Allah ne ya kaddara zan shiga yin waƙa. Allah ne ya kaddara ne na shigo ta gadan-gada. Kuma ba na ce ba zan a rasa wanda za su tallafa maka ba. Yanzu dai a taƙaice wanda nake da wanda yake tallafa min shine mai gidana Oga Mara Lasemiz, shine wanda takamaimai wanda gadan-gadan yake sa mini hannu a duk lokacin da zan yi wani aiki na wani ɓangaren waƙa.
Shi ma mawaƙin ne?
Ba mawaƙi ba ne shi.
Mai gidanka ne na ɓangaren Ta ɗinki.
ɓangaren sana'ata. Yawa, ta ɗinki.
Wanda shi ne ke tallafa ma.
Shi ne yake tallafa min ta kowane fanni. Idan na tashi yin wasu ayyuka na, shi ne yake tallafa mu. Kuma mutum ne wanda gaskiya mutum ne na daban gaskiya, saboda mutum ne mai ƙoƙari a ko ta wani fanni. Shi yana da zuciyar da idan ka tashi yin abu, yana da zuciyar da zai sa maka hannu saboda ya ga aikinka ya yi gaba.
To mun san cewa akwai kaso da gwamnati take hiddawa ɓangaren abin da ya shafi ministan wasanni da kuma al'adu. Wannan kason ka taɓa samun ɗaya daga cikin waɗannan garaɓasa da ake samu?
To Mamman Sahabi, ka yanda kake gani yadda ake cuku-cuku, ta yaya za a yi ma kai tunanin wani ɓangare zai zo maka na wani minista?
Ai wannan kuma gwamnati ce ta hudda kamar duk waɗanda suka shafi masu waƙe-waƙe ko filmomi ko wasannin kwaikwayo, kaso ne wanda daman haƙƙinsu ne gwamnati take hudda wanda ake tallafa musu, musamman game da gudunmuwar da suke ba da don ƙara ƙaimi da ƙarfi cikin ayyukansu. Kai baka cikin waɗanda suka
A yanzu wannan taimakon bai fara zuwa ta ɓangare na ba, sai dai abu ɗaya na sani shine muna dai da ƙungiya ta Arkan Sauyi, wanda ita ƙungiyar ƙungiya ce wadda take da ƙoƙari, faɓɓasa take yi sosai saboda ganin cewa duka wani mawaƙi ya ci gaba, da wani duk wani mai shirya fim da wani mai shirya comedy din shi, daga cewa an ci gaba, saboda ƙungiya ce wadda gaskiya an dai daɗe ba a kafa ƙungiya irin wannan yawa ita Arkan Sauyi.
irin Ina Arkan tana ƙoƙari wajen
Sosai take ƙoƙari, saboda Arkan a yanzu haka maganan da yake maka, ko lokacin wannan ciwon da ake magana na corona, mun yi ƙoƙari kuma mun yi, gwamnati ta san da mu. A yanzu haka gwamnati ta san da zaman mu, sannan kuma duk wasu shirye-shirye da ake yi na gwamnati ana dama da mu, ana dama da mu a ɓangaren ƙungiyar mu kenan.
ana dama Amma a ɓangaren kai abin da ya shafi aikin naka na waƙe-waƙe irin wannan, wataƙila ko baka taɓa gwada ba ne a can ɓangaren minista ɗin?
To ai shine yanzu wannan babbar matsala shine rashin manajar ɗin, shine babbar damuwa. Saboda me yasa ce muka shine matsala? Saboda ni yanzu ina can ina ƙoƙari na ga cewa na samu yan canji na ta ɓangaren wancan sana'a nawa, saboda na zo na yi ƙoƙari na yi waƙa na ko kuma na yi bidiyo na. To ban san ya za a yi na raba hankali na biyu ba, bai yiwuwa na raba hankali na biyu.
Kenan dai a taƙaice kana da gurin ko kuma niyan neman manaja.
Yawwa, in ina da manajan to komai zai dan zo min da sauƙi, ka gane, abin zai zo min da sauƙi. A to rashin manaja din kaga abun dole na wahala. Idan nace zan tsaya ɓangaren in kula da wancan sana'a nawa, in tsaya in nemi kuɗin da zan zo in zuba na yi waƙa, sai na zo na yi waƙa, sai na zo in yi bidiyo, sai na je in neman Kaga abun za su taru su yi min yawa sosai.
Ba ƙaramin aiki ba ne. To duk da yake bari mu dan koma baya kaɗan bisa wannan waƙa ta Hedu. Mun ji muryar yarinya, wace yarinya ce ita wannan?
Wannan yarinya Shar Hasila ake ce mata, kuma tana garin Maraɗi ne, a can take da zama, amma kuma tana zuwa nan Yamai tana koma.
To a waƙar ina ne aka yi ta, Maraɗi aka yi ta ko nan ɗin?
A nan aka yi waƙan.
Lokacin da za ka shirya wannan waƙa, aina akwai mawaƙa, amma kuma sai muka ga kaman ka ce ta Maraɗi ce, ya aka yi, ko waƙa ce kake ga ta dace da muryarta shi yasa aka?
A ita waƙa ta danganta ne kawai, ta danganta ne idan ka yi duk kowace mawaƙiya za ka tsaya ka duba ne ka ga
wace za ta yi dacewa da
murya. Dacewa da murya, ka gane, Ba wai kawai da kai waƙa ba ne zaka ce kawai ka kira wance ta ɗora mun murya, a'a.
Haka batun shike.
Eh mana, sai ka yi tunani ka gani wannan waƙa wace murya ta fi dacewa da ita, wace muryar mace ta fi dacewa ka ɗora. Ka gane, sai ka ɗora.
Kenan a taƙaice dai da ka yi wannan waƙa kawai sai ka ga ita murya wannan Sharsila
Ina yin waƙa, ita tana matan Maraɗi ne, tana matan Maraɗi.
Ka tura mata ta zo.
Akwai da ake data ne ake tura. Idan na ɗora, zan ɗora baitukan ta ne duka. Idan na ɗora baitukan da za ta yi ne duka, ita sai in tura mata can.
Ita ma sai ta saurara.
Yawwa, sai ta je can a wajen wani studio ita ma. Sai ta je ta ɗora muryar nata. Idan ta ɗora sai ta turo mini, sai in je ni kuma studio inda ni waƙa sai
Kai, ashe abun akwai hikima sosai.
Akwai hikima, akwai kuma wahala gaskiya. Kaga nan ma wani kashin kuɗi ne daban.
Duk da yake ana gwada mana lokaci yayi, cikin nasarori da ka samu a taƙaice, wane irin nasarori ka ci karo da su?
To, nasara ne ta farko dai, na gode wa Allah da ya gwada mini wannan lokaci, domin lokaci ne wanda ban yi tunanin zan zo a kan shi ba, ko in ce matakin da na taka a yanzu, wanda a da zan iya tafiya daga nan Balafon har zuwa Ramfon Lako.
Na'am.
Ba wanda ya ɗaga min hannu. To amma yanzu ba zan iya yi ba, saboda lokaci ya riga ya canza, ba kamar da ba. Yanzu ba zan iya dogon tafiya ba, dole sai na samu wanda ya sani zai ce ai wane ne, na gan shi a tele kaza.
Hakika wannan ma nasara ce.
Kaga wannan ma wata nasara ce.
Haka.
Ko ba haka ba? Sannan kuma nasara ta biyu shine na kai matakin da yanzu ina tare da mawaƙan da ban yi tunanin zan haɗu da su ba. Yanzu kuma ina tare da su.
Na'am.
Sannan kuma nasara ta uku, labari na ya kai inda ni ban ma taɓa tunanin zai kai ba.
Na'am.
Ya kai wata duniyar da ban ma taɓa tunani ba, kamar irin su Libi, Cote d'Ivoire, ina da ina, duk dai manyan ƙasashe dai da har Amurka. Akwai wurin da wani ya kira ya yi min vocal da ya ce mun daga kaza ne, in ce ikon Allah. Yau ni ne da kaina yau waƙata ta kai kaza, ta kai birni kaza.
Na'am.
Abun ya bani mamaki sosai domin ban taɓa tunanin wannan ba.
Haka.
Har da wancan ya yi min sako ya ce shi ɗan Nijar ne yana can ya gani ne a tashar wannan tauraruwa da ake sawa. Saboda ita wannan tashar ko ina tana kai, ko Yawwa.
ana ganin waƙe-waƙen ku a can.
To kaga wannan ma shi ma nasara ce.
To ɓangaren iyali kuma?
Ɓangaren iyali ina da matata guda ɗaya da ‘'ya'yana guda biyu.
Masha Allah.
Salma da Alfiyad, wannan su ne ‘'ya'yana. Sai dai a nan gaba kuma in Allah ya nufa.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki. To ɓangaren abinci wanda kake ci, wani irin abinci ne ka so?
Abincin da na fi ci? Gaskiya ne. Gaskiya abincin da na fi so.
A gurguje?
Na fi son in samu tuwo.
Tuwo.
Kai, tuwo yayi ne gaskiya.
Na kalaɓata.
Na fi son tuwon shinkafa mai kyau.
Na tuƙe kenan.
Yau na tuƙe kenan.
Masha Allah. Mun gode.